Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Akwai zuwan da ya yi gidan mahaukatan ya sa ta a gaba yana ƙare mata kallo. Mace har mace kyakkyawa, amma ga ta a ɗaure a gidan mahaukata, yana tunanin ma ba ta daɗe da rashin lafiyar ba, ko ma yi mata akai ba abin da ba zai yiwu ba. Da ‘yar halak ya je gun nata, sai suka yi wani abu da ya ɗaga masa hankali. Mahaukaciyar ta ƙurawa ‘yar halak ido tana kallonta, ko ƙiftawa ba ta yi, ita kuma ‘yar halak sai ta je kan cinyarta ta kwanta kawai. Mahaukaciyar nan ta ringa murmushi da dariya tana shafa kan ‘yar halak. Ya ringa jin tausayinsa har hawaye ne suka ringa satato masa bai sani ba. Ai da mahaukaciyar ta yi wurgi da ‘yar halak, sai da ta yi ƙara don buguwar da ta yi. Da sauri ya ɗauko ta a gefe guda tana kuka ya sa ta a jikinsa yana ba ta haƙuri. Tun daga nan idan zai tafi gun mahaukaciyar nan baya taɓa tafiya da ‘yar halak, gudun a sake kwatawa. Kuma ita kanta ‘yar halak ɗin ba ta so ma ya ce mata za su je, don haka ta ƙi amincewa a ranta. Duk wata idan ya yi salari biyu yake rabawa, ya kai rabin gidan mahaukata domin a ringa siya wa mahaifiyar 'yar halak magunguna da abin da ya kamata. Shekara 10 kenan da haɗuwarsa da bayan Allah nan, ya ringa jin daɗin ganin mahaukaciya ta fara samun lafiya, ta rage surutai da abubuwan hauka, za ka same ta shiru da ita, har ma za ta yi alwala, ta yi ta dungurawa, ita nan sallah, sai ta ɗau awa tana sallarta, wanda hakan ya nuna ita ɗin mace ce mai ibada. Tabbas haukanta wata ƙaddara ce a gare ta. Masu sauraro, wannan kaɗan kenan daga cikin littafin da za mu fara karanto muku domin faɗakar da ku da kuma nishaɗantar da ku masu sauraro. ‘Yar Halak littafi ne wanda za ku nishaɗantu da shi. ‘Yar Halak yarinya ce wacce ta shiga siraɗin rayuwa ta hanyar maraicin iyayenta, sannan kuma ta shiga cakwakiya na soyayya. Ku dai ku biyo mu, ga kuma wani tsokacin daga cikin littafin ‘Yar Halak. Ko da suka baro ɗakin Daddy, part ɗin Momi suka nufa, gidan tangame man gaske ne. Amma kafin su fita daga gun Daddy sai ga wani saurayi ya zo shiga gun Daddyn shi ma. Indo na ganin sa ta gaida shi har ƙasa, ya amsa yana shan ƙamshi yana ƙarewa Ummi kallo. Ita ko Ummi ko gaida shi bata yi ba, dan bai burge ta ba, da alamar yana da baƙin hali ma. San bai mata ba, ta ɗauke kanta daga gare shi ta wuce. Ya ja ya tsaya da mamakinsa, ya ce wa Indo, "Ke Indo, wannan kuma fa?" Indo cikin ladabi ta ce masa, "Ita ce ‘yar masu gidan da aka zo da ita jiya, ‘yar uwarka ce fa." "'Yar uwata? Amma ba tarbiya ko? Ke baki ga mutane bane da ba za ki gaida ni ba? Ko baki iya gaisuwa bane?" ‘Yar Halak ta harare shi ta wuce abinta. Tabbas kowaye wannan agunta ba za su shirya ba. Ta san tunda hakan ta fara haɗa su tabbas sai sun yi ‘yar tsama. Wanda suka je part ɗin Momi ta gaida ta, tambayar da ta fara mata shine, "Momi, akwai wani mun haɗu da shi a ɓangaren Daddy ya zo shiga mu kuma mun fito. Waye shi? Na ji mai aiki ta ce min wai ɗan uwana ne." Hajiya Murja ta yi murmushi ta ce, "Eh, Mus'ab kenan, ɗan uwanki ne na jini. Mahaifiyarsa ita ce ke bin mahaifinki. Kuma Allah ya mata rasuwa, daddynki ke riƙe da shi tun yana yaro. Yake zaune a gidan nan har kawo yanzu da ya isa aure, daddynki na ji da shi sosai." Yar Halak ta gyara zama ta ce, "Momi, ba ni labarin ‘yan uwana mana." Momi ta ce da ita, "Kin yi breakfast?" Ta girgiza kai ta ce, "Ban yi ba." "To me kike ci na baka na zuba ne, Ummi na?" "In dai labari ne zaki sha shi a yau, ki je ki karya tukunna, ƙarfe 11 yanzu a ce mutum bai karya ba. Ki je idan kin gama karyawar sai ki zo in baki labarin ko?" Ta gyaɗa kanta ta gamsu. Ta matsu ta ji labarin mominta da yanda aka yi har aka haukata mata momin tata.